أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآل الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yawwa, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah maudu'in mu a yau shine magana akan biyan buƙata, wato kaɗaita, mutum ya shiga bayi zai biya buƙatarsa, misali zai yi fitsari ko bayan gida ko wani abu mai kama da haka. Mun yi magana a karatun da ya gabata akan abin da yake wajibi a kai. Mun fara ambaton wasu al'amura waɗanda suke wajibi ne mutum ya kiyaye su lokacin biyan buƙata. Mun faɗa al'amari na ɗaya shine wajabcin sitirce al'aura daga wani wanda yake balagagge ko wanda yake yaro wanda ba balagagge ba amma mai mumayyiz, wanda ya san menene al'aura, ko mahaukaci wanda yake mumayyiz, wato ya san yana kiyaye abubuwa, wanda aka haramun ne mutum yayin da zai biya buƙata ya zama waɗannan mutane suna kallon su, sawa'un maza ne ko mata. Yau za mu tashi al'amari na biyu, shine mene? Shine kamar yadda muka faɗa, kada ya kalli alƙibla, kada ya juya mata baya. Dama wannan wajibi ne tun a shimfiɗar farko mun faɗe shi. To a nan gurin idan ya zama mutum ya zo zai biya buƙata, misali ba a gida ba ne, kamar a ce a daji ko wani abu mai kama da haka, to sai ya zama bai iya kiyaye al'aura ba, bai iya kiyaye ina ne gabas ba, wato ina ne alƙibla, ya zai yi? To kawai dan ya zo yana guri wanda bai iya kiyaye ina ne alƙibla ba, bai halatta da farko a gare shi ba kawai ya zauna ya kalli duk inda yake so ya ce zai biya buƙatarsa. A'a, awwalan sai ya yi bincike ta yadda duk zai iya yi, ta kowace hanya da zai iya bi ya yi bincike ya tabbatar da ina ne alƙibla. To awwalan wajibi ne ya yi haka da farko. Idan ya zama ya gama bincike, ya yanke ƙauna lallai bai iya shakasa ina ne alƙibla ba, to daga nan shikenan zai zaɓi inda yake so sai ya zama ya biya buƙata. Idan akwai inda zaton shi ya fi karkata cewa nan ne alƙibla, to kaga sai ya kauce ma nan ɗin. Ina fata an gane. Da haka wannan shine abu na biyu akan maganan biyar yadda yake wajibi mutum ya kiyaye, wato na maganan fuskantar alƙibla ko juya mata baya. Abu na uku shine mene? A lokacin da mutum zai yi tsarki, wajibi ne ya zama mene? Ya wanke gurin da ruwa, wato muhallin da zai yi tsarki ɗin ya zama ba wai kawai kamar shafan shi da ruwa ya wuce ba, a'a, dole in da za a zo a gani, misali a mafarar da za a iya gani, to za a ce eh wannan wankewa aka yi, ba shafan shi aka yi da ruwa ba. Dole ya zama wankewa ya yi gaba ɗaya. Kuma yadda ake shine idan wani ƙaul an ce wankewan shine sau ɗaya, wato ma'ana idan ruwan yana da yawa, kama ce ya kai kur, to zai wanke sau ɗaya, wato in ya yi fitsari zai wanke sau ɗaya. Idan kuma ruwa ne ɗan kaɗan zai wanke sau biyu. Yawwa, amma abin da ya fi bayyana shine wankewa sau biyu, na ɗaya akan fatawa, na biyu akan ihtiyadi. Mutum zai yi tsarki, in ya ɗebo ruwa ya wanke sau ɗaya, wato mahallin fitsarin, sai ya ƙara wankewa, ba wai yayyafa ruwa zai ba ko ya shafa, wankewa zai yi ta yadda da an gani za a ce mene? Ya wanke al'auransa. To wannan a mahallin fitsari kenan. Ba a tsarki da wani abu a mazaban Ahlul Baiti na fitsari sai da ruwa, wato duk wani abu da zaka kawo baya wadatarwa a wani tsarki in ba ruwa ba ne. Amma a mahallin bayan gida, idan mutum ya yi bayan gida, wato ba fitsari ya yi ba, yana da ɗayan zaɓi biyu, ko na ya tsarki da ruwa ko sharewa, wato ya goge da wani abu wanda yake tsaftatacce, an gane, kamar wani tishu ko wani dutse ko wani abu mai kama da haka wanda yake mai tsarki, ya zama kuma babu lema a jikinsa, an gane ko, ya zama wannan abin da zai ɗauka idan ya goge sau ɗaya, zai ƙara gogewa sau biyu, zai goge sau uku. Idan ya tsarkaka daga nan shi kenan. Idan ko bai tsarkaka ba, zai ci gaba da gogewa da wani abin har ya zama zuwa ya tsarkaka. Wannan da sharaɗin cewa idan bayan gidan ba bayan gida ba ne, kamar a ce gudawa wanda yake zama ya ɓata jiki, in wannan ne yanzu abin da ya hau kan mutum wajibi shine wankewa.
Amma idan ba gudawa ba ne, yana da iko, yana da zaɓi ko ya yi tsarki na bayan gida da fitsari da ruwa ko da wani abu wanda ba ruwa ba. Ina fata an gane. Amma shi ma a nan idan ya zama ga ruwan ga kuma abin da ba ruwa ba, to abin da aka fifita shi ne ya yi da ruwa ɗin. Ina fatan an gane. Wayannan su ne cikon abubuwa guda uku wanda suka wajaba mutum ya kiyaye lokacin biyan buƙata. Na farko shine mene? Suturce al'aura, kada wani ya gani. Mutanen da muka jero guda uku. Na biyu, kada ya kalli alkibla, kada ya juya mata baya. Na uku, zai yi tsarki in ma da ruwa ɗan kaɗan ya wanke su biyu. An gane ko? Ruwa mai yawa ne kuma ya wanke su ɗaya. Wannan su ne abubuwa wanda wajibi ne mutum ya zama ya kiyaye su a lokacin biyan buƙata. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin.